الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata. Shirin da muke gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau za mu ci gaba da tattauna da babban baƙonmu, wato Alhaji Aliyu Harazimi, a ɗan Amar ɗin Kano daga tarayyar Najeriya. Ranka ya daɗe, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Alhamdulillah.
Na'am.
Salamu alaikum salam wa rahmatullah.
Salam. Na'am. Ranka ya daɗe, a majalisin da ya gabata mun tattauna a matakin karatu da kuma lokacin da aka fara aiki, wanda abokanka da kuka yi karatu tare waɗansu sun tafi aikin soja, waɗansu aikin ɗan sanda, kai kuma sai ka fara aiki a ɓangaren banki. Ranka ya daɗe, ya gwagwarmayar aikin banki ya kasance, musamman a mutum daga makaranta ne ya fara aiki? Akwai wani mataki ne da ake bi a koya wa mutum aikin, ko kuma kawai mutum yakan fara ne da iya abin da ya karanta a makaranta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Alhamdulillah, lokacin da na fara aiki, kamar yadda na gaya maka, tun daga makaranta ake rarraba mu aiki.
Na'am.
To, na samu aiki a wurare guda biyu, ko Barclays Bank ko African Continental Bank.
Na'am.
African Continental Bank shine muke kira bankin Inyamurai.
To.
Lokacin shine bankin Inyamurai na farko a nan Kano.
Na'am.
To, wani abun alfahari a gare ni shine ni ne ɗan arewa na farko, Bahaushe, Bafulatani, Bahaushe, wanda yake ba Igbo ba, ba Bayarabe ba, ba wata ƙabila ba daban daga kudu.
Na'am.
Ɗan cikakken ɗan arewa wanda ya fara yin aiki a wannan banki, ni ne na farko.
Ikon Allah.
Bahaushe na farko. Suka ɗauke ni aiki, na fara aiki tare da su. Aka fara koyar da ni ayyuka.
Na'am.
Wato a lokacin tsarin da na ga suke bi, da farko tukuna za a fara tura ka tukuna. Da farko za ka zauna da masinjan banki tukunna. Shi kansa masinjan dai wanda yake ƙofar banki. Za ka zauna da shi kamar wata ɗaya, kana ganin yadda yake tafi da aiki, kurin ya bar wannan ya shiga, bar wannan ya shiga, da me ka zo da shi da sauransu.
Na'am.
Don ka ga abin da yake.
Na'am.
Daga nan sai a tsallaka da kai wajen inda ake karɓar customers.
Na'am.
Wanda suke buɗe account kenan.
Na'am.
Daga nan sai a tsallaka da kai, sai a kai ka wajen masu yin savings account. Sai ka zauna ka ga yadda ake yin savings, yadda ake harkoki na savings account.
Na'am.
Daga nan sai ka tafi wajen current account.
Na'am.
Ka ga yadda ake tafi da harkar current account wanda yake da harkar check da sauransu kenan.
Na'am.
To sannan sai ka tafi wajen babban shi kuma wanda kake, wato wanda za ka yi maintaining ɗin general ledger da sauran abubuwa dai na manya-manyan harkar transfer da sauransu tun a wannan lokaci.
Na'am. Ikon Allah.
To wannan shine tsarin da aka yi, kuma duk sai da na bi wannan tsari kafin da farko, kafin in zama wato ma'aikaci wanda yake cikakke na banki.
Wata ɗaiɗai ko ina? Kowane gaba?
Wani wajen wata ɗaya, wani waje sati 2.
Okay, na'am.
Haka har aka gama na gama.
Na'am.
To farko abin da aka sani a kai shine sai aka sani, wato ni ne clerk wanda nake kula da sha'anin clearing house.
Na'am.
Shine bana manta, shine abin da aka fara sani.
Ya salam.
A nan na haɗu da yawan ma'aikatan banki wanda na sani, wanda daga baya muke mu'amala da su, don kullum muna haɗuwa a Central Bank.
Na'am.
Sannan a wannan lokaci Central Bank guda biyu ne kawai, daga na Lagos sai na Kano.
Ikon Allah.
Su kenan. To Central Bank ɗin nan muke zuwa wajen harkar clearing house.
Na'am.
A lokacin da nake African Continental Bank, muna da bankuna guda tara ne kaɗai a Kano. Kacal. To su ne harkokin check ɗinsu na shiga da fita, su muke kaiwa Central Bank clearing house, mu exchanging kowa na kowane banki mu bayar, mu kuma na bankin mu mu karɓo, mu taho da shi a yi clearing house, a yi balancing, a yi komai, sannan mu dawo da shi bankin mu zo a ci gaba.
Central
To wannan shine farkon aikin da na fara yi na harkar clearing house.
Na'am.
To sannan daga baya na zama ni ne cashier.
Contra, wato ana ce da shi contra, ake ce da shi contra cashier, ba cash cashier ba. Wato irin waɗannan check wanda suke na harkar ciniki daga waɗansu gurare, daga wannan harkar ciniki da sauransu, ni nake dealing da su da sauransu.
Na'am.
Ni ma ina yin nawa balancing ɗin daban.
Na'am.
Kuma balance ɗin da abubuwa, wato alƙalama na so ake shigarwa cikin general ledger a haɗa a yi da wanda aka yi da na savings account da na current account da na wannan contra account, su ake haɗawa kuma a samu babban to alƙalama na abin da aka yi a rana.
Na'am. Na'am.
To wannan shine abubuwan da na yi. Na sami abubuwa mai kyau saboda kuma tsari irin yadda na sami Igbo a lokacin, Yarbawa wato Inyamurai kenan. Na yi abokai da yawa a cikinsu, suna kuma da daɗin mu'amala, kuma suna da ƙoƙari, suna kuma da sa mutum a kan hanya da horar da mutum.
Ikon Allah.
Don a wannan aiki na banki wanda muke farawa tun ƙarfe 8 sai 5 na yamma.
Wai, wai, wai.
Amma za mu rufe, in aka fara ƙarfe 8, za a rufe 12 ko 12:30 ko ƙarfe 1.
Kan break kenan?
Break.
Okay.
Break ba za a dawo ba sai ƙarfe 2.
Okay.
To daga nan kuma ba za a rufe ba sai ƙarfe 3:30 ko 4.
Na'am.
To shi kenan, aka rufe kuma sai a zauna awa 1 sai a yi balance. Mutum bayan da za a yi ka bar tebur ɗinka sai ka yi balance, sai ka yi clearing komai akan tebur ɗinka, ba za ta yi kafin nan.
Allah sarki. Na'am.
Dan baka barin aiki ya kwantai, ba a yi.
Ƙwarai.
To na koyi abubuwa da yawa wajen su, na koyi gogewa da sauransu da kuma jure yunwa.
Allah sarki.
Na ga yadda suke yi. A lokacin sai ka ga mutum ya sayi gyaɗa da ɗan kwalaban lemo ɗaya. Kusan a ce in na tambaye shi, shi kenan ita ya ci. Ba zai sake cin abinci ba sai ya koma gidansa, wataƙila ya ci teba.
Allah sarki, Allah sarki.
Wato sun koyar da ni abubuwa da yawa, ni kuma na koyar da su abubuwa da yawa.
Na'am.
Sannan zumunci ya ƙullu a tsakaninmu. Kuma a gaskiya na ceci da yawa daga cikinsu lokacin da rigima ta ɓarke tsakanin Hausawa da Inyamurai wanda aka yi a nan Kano.
Na'am.
Na ceci waɗansu da yawa, kuma cikin 'ya'yansu ma akwai wanda ni da kaina na ɗauko su na dawo da su gidana na saka su a makaranta.
Allah sarki. Allah sarki.
A halin yanzu akwai ɗaya yana nan ya zama kamar ɗan uwa ga 'ya'yana, ko da yake ya ƙi musulunta, na yi na yi musulunta ya ƙi Kirist.
Ya. Allah sarki.
Amma duk ya san 'ya'yana tare suke. Ni na riƙe shi bayan an gama harkar rigimar Inyamurai, kuma na sa shi ya ci gaba da karatu har ya gama karatu.
Allah sarki.
Yanzu ya zama babban ɗan kasuwa, yana nan Inyamuri ne.
Allah sarki.
To mun saba da su da yawa. Na ceci waɗansu da yawa wanda na ba su mafaka sai da aka gama komai sannan suka tafi. To mun tun 1963 na fara aiki da su, ban rufe ba sai 1966 lokacin da wannan rigimar ta sa suka rufe bankunan, duk suka gudu suka bar nan jihar Arewa, suka koma jihar su.
Na'am. Okay. Okay, ayya. Na'am.
To lokacin da aka rufe wannan banki ya zama ni kaɗai ne ɗan Arewa, daga ni sai masu gadi su su uku.
Allah sarki.
Mu ne muke zuwa bankin kullum mu buɗe mu zauna haka abin nan. Har zuwa lokacin da gwamnatin jihar Kano ta zo ta karɓi mukullan a hannunmu, karɓi kayan ciki da sauransu, aka yi checking, aka karɓi komai daga hannuna.
Allah sarki. Eh. Na'am.
Sai suka rubuto min takarda suka ce sai in koma Abakaliki. To lokacin ana wannan rigima gida aka ce ba za ta yi ba, zan koma ba.
Na'am. Eh. Gaskiya ne. Na'am.
Ɗan masani Alhaji Maitama Sule, Allah ya gafarta masa.
Eh. Amin ya Allah.
Shi ya kira na ya ce to kai an ce ka yi aiki a banki.
Na'am.
To yanzu gashi bankuna sun rufe. Kaga kana da iyali ba za ka zauna haka ba.
Na'am.
Saboda shi ma bawan gidansu ma uwar gidana ne, wato bawansu ne na Yola.
Na'am. Na'am.
Wato akwai kyakkyawa alaƙa tsakaninmu da su. Ya kira na shi ne ya ce suna neman ma'aikata. Su ma duk 'yan kudu saboda duk sun tashi. Shi ne sai ya tura ni Shell Company.
Na'am, masha Allah.
A wannan lokacin kenan, 1960 da ƙarshen 1966.
Na'am. Na'am.
To sai na koma Shell Company, sai na fara aiki da su.
Salam.
Wata na 5 a Shell Company. Da na je Shell Company sai suka ɗauke ni sai na zama cashier.
Na'am. Salam.
Shell Company wanda su ne yanzu suke National Oil.
Na'am.
To na yi aiki da su kamar amma wata na 7 kawai a wajen.
Okay. Na'am.
To sai Central Bank sai suka nemi lallai ma'aikata.
To.
To zamantowar ɗan masani yana yawanci duk ta su ake ta tambaya.
Ana neman ma'aikata.
Lokacin su suke ta tura, suke ta so wuraren da Inyamurai suka bari lallai ya zama an sa mutanen mu sun bari.
An cike. Allahu akbar. Allahu akbar.
To ɗan masani sai sa aka yi kira na. Sai ce to ga Central Bank sun zo, za su zo za su yi interview. Ka kai aikin banki, ka zo su yi maka interview. In ka kana da sha'awar aikin banki, tunda shi ka fara, shi ka buɗe ido da shi, za ka ci gaba da shi, to shi kenan ka koma.
Sai ka ci gaba. Eh.
In kuma aikin Shell ɗinka kake so, gidan oil ka ci gaba da yi.
Eh.
Ya ce amma ina maka shawara ka je ka zo ka yi wannan interview.
Na'am.
Yusuf Maitama Sule kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ka ji irin mutanen da wato wanda suke da kishin jama'a ma.
Ƙwarai. Eh. Ko ba 'ya'yansu ba.
Kuma ƴaƴansu duk ƴaƴan dama shi ne malaminmu, shi ne malamin English ɗina a middle school a inda muka yi karatu sa.
Eh. Ya salam. Okay. Na'am. Masha Allah. Na'am, na'am, na'am.
Yes. To Maitama Sule ya tura ni shi ne muka je Central Bank, muka je aka muka yi aka yi interview sai aka ɗauke ni.
Interview. Ya salam. Masha Allah.
Sai Maitama Sule ya ce to shi yana bani shawara Central Bank babban guri ne kuma wuri ne na gwamnati.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
In koma nan zai fi mun alheri da wannan Shell na kamfani na harka ce ta 'yan kasuwa.
Gaskiya ne. Private, eh. Mm.
Ya ce ku kuma na sani ku ba 'yan kasuwa ba ne, ba ku harkar kasuwanci.
Mm.
Saboda haka ka rabu da harkar kasuwanci, koma wajen harkar aikinka, ka ci gaba da aikin bankinka.
Eh.
To shine sai na koma Central Bank.
Na'am.
To ina Central Bank tun 1967 har zuwa 1974, a lokacin da na canja daga Central Bank na komo Kano State Government.
Mm.
Bayan an yi creating Kano State Government, ita kuma Kano State Government tana neman ma'aikata gogaggu wanda za ta kai ma'aikatar kuɗi ko ma'aikatar haraji.
Na'am. Allah. Eh. Na jiha.
To shine sai Kano suka nemi in dawo da aiki nan Kano.
Okay.
1974 kenan.
Na'am.
Na dawo sai aka kai ni ofishin haraji.
Masha Allah, masha Allah.
To shine na fara aiki a Revenue Division ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano.
Na'am.
To kuma ni ne ma'aikacin revenue na farko wanda na karɓi aiki daga hannun Turawa na sha'anin harkar license da rajistar motoci da sauransu da licensing officer a lokacin da aka dawo da shi ƙarƙashin Revenue Division.
Masha Allah, masha Allah. Eh. Na'am.
To na zauna na riƙe licensing office shekara ko uku ne.
Mm. Mm.
Daga nan kuma na sake komawa headquarter na ci gaba da riƙe waɗansu wuraren.
Mm.
To ina tare da su har 1980, lokacin da aka Second Republic ta dawo, lokacin su Shehu Shagari.
Mm. Mm. Na'am.
Alhaji Ibrahim Bibi zamantowarsa mataimakin gwamna a wannan lokaci, kuma malamina a makaranta, malamina na Arabiya a makaranta, sai nemi in dawo wajensa in shiga harkar siyasa.
Na'am.
1980 kenan.
Na'am.
To a lokacin shine sai na ajiye aiki, wato na bar aiki na civil service kenan.
Na'am.
Na yi aiki a Central Bank daga 1967 zuwa 74.
Mm.
Daga 74 zuwa 80 na yi aiki, na haɗa aikina na civil service, sai na yi withdrawing services ɗina a lokacin.
Mm. Na'am. Eh.
Kace lokacin ba za a biya ni gratuity ba, ballantana zancen fansho, saboda ban cika shekarun da zai zama na an yi min ritaya ba.
Subhanallah. Eh. Allah sarki, Allah sarki.
Saboda haka suka ce sai in haƙuri in bari. To da haka na watsar na bari na tafiya ta, na tafi da harkar zan shiga siyasa.
Na'am. Mm.
To harkar siyasar ba ta yiwu ba, na ga ba zan iya ba kuma.
Mm. Harkar siyasa kenan?
Harkar siyasa.
Na a ganin ku ranka daɗe, tunda wannan shirin da muke ɗaukan darussa, musamman mu matasa, me ya kawo taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙabilun Najeriya wanda za ka cewa a irin wannan zumuncin na wancan lokacin naku babu shi a yanzu, ba a samu irin wannan cuɗanyar yanzu?
To gaskiya alhamdulillah, wato zamana a ACB, African Continental Bank, sabona da ƙabilu Inyamurai da Yarbawa wanda suke bankin, da cuɗanya da su da gogayya da su da sauransu.
Mm.
Lokacin da na zo Central Bank abubuwa su ma haka suka zama. Na haɗu da ƙabilu daban-daban kuma na yi aminai da abokai daban-daban.
Mm. Ah.
Haka iyalina su ma sun yi abokai da Da su da matan da sauransu.
Na'am.
Don saboda a Central Bank akwai lokacin da na zauna a quarters ɗin Central Bank.
Na'am.
To zama da su, wato zama da na yi da gogayya da su, shi ma na samu sauƙin ma'amala da su da sauransu. Akwai kyakkyawar fahimtar juna da girmama juna. Wato daga dukkan alamu mu ba mu san yadda abubuwa yanzu suka taɓarɓare ba. Da kowa yana girmama kowa.
Na'am.
Wato kowa yana ba kowa mutunci, kowa yana ƙoƙarin ya tsare mutuncin wani. Sannan kuma kowa akan in an zo harkar aiki, harkar aiki, harkar aiki ce kawai.
Salam.
Ita ce ta ba zancen cewa ni wane ne, ni da ƙabilar wane nake, ko kuma ni ɗan addini kaza ne da sauransu. Babu wannan. Harkar kowa harkar aiki ɗaya ake, babu wani bambanci, babu wani da sauransu. Sannan da wuya sai dai ɗan abin da ba a rasa ba ka sami shugabanni suna daƙile na ƙasa saboda cewa su ba ko addininsu ɗaya ba ko ba ƙabilarsu ɗaya ba ko abin nan.
Na'am. Eh.
A alhali wannan irin abin da yake faruwa yanzu kenan, sai ka ga a yanzu sai da alfarma ko alfarma ko toshiyar baki ko kuma abin da ake ce da shi wannan corruption ɗin da ake ta kuka da shi
Na'am.
da sauran abubuwa da yawa. Wato daga nan mu tun daga nan abubuwa yanzu daga baya suka lalace. Wato abubuwa wanda suka kunno kai, wato na san kai da ƙabilanci da sannan rigingimu na addini suka fara kunno kai a wannan lokaci.
Na'am.
Tun daga lokacin da aka kashe su firimiyan jihar Arewa,
Na'am.
fi sabilillahi daga nan harkar ƙabilanci ta kunno kai Najeriya.
Subhanallah, subhanallah.
Don da Najeriya ba a santa ba. Amma daga lokacin da wata ƙabila ɗaya daga cikin ƙabilun Najeriya suke gani kamar sun tsani wata ƙabila ɗaya ta Najeriya, kuma aka yi wannan ma'amala ya zama an kashe su firimiya, kuma wanda aka kashe ɗin nan ya zama daga waɗansu ƙabilu suke daban, amma su sauran ƙabilu nasu babu wanda ya taɓu ba sauransu suka yi wannan. To saboda haka wannan abubuwa su in akwai wanda suka sunnanta harkar ƙabilanci a ƙasar nan, a gafarce su ne ƙabilar Igbo. Don su suka kunno da wannan fitina a lokacin, wato suka firgita 'yan arewa, suka kashe mana shugabanni, kuma suka riƙa mana ba'a bayan kashewar da sauransu.
Izgilanci.
Sun kashe mana manyan sojoji, sun kashe mana manyan 'yan siyasa, sun kashe waɗansu daga cikin shugabannin Yarbawa da sauransu. To wannan al'amari su suka fara kunno kai, sannan suka kankane abubuwa a lokacin, ba kunya ba tsoro, suka ture inda namu suke, suka ture su, suka riƙa kawo nasu. Sai ya zama na a gwamnatin tarayya in ka samu inda da an samu akwai ɗan arewa a farko, to ƙarƙashin ɗan arewa sai an sami 'yan ƙabilar Igbo guda biyar, sannan za a sake samun ɗan arewa ko bayarabe guda ɗaya.
Subhanallah.
To waɗannan abubuwa su suka rikita Najeriya, suka jawo har abin nan ya kai aka juyin mulki na farko, ya kai har aka yi yaƙin basasa a Najeriya. To duk wannan abubuwan shine ya jawo kowa kuma ya san irin abubuwa da aka yi mara daɗi wanda aka yi shekara da shekaru ana yi, da irin asarar mutanen da aka yi, da irin abubuwa da aka yi, da irin hali da aka shiga da sauransu. To wallahi tun daga nan abubuwa suka taɓarɓare, suka fara lalacewa, ya zama na kowa fa ya san nasa kuma kowa yana son nasa. A wannan lokacin ne aka samu irin su Malam Aminu Kano, irin su shi ɗan masani Maitama Sule, suka fara tashi tsaye su wa mutanenmu magana. To fa ko an ce kowa duk na kowa ne, amma kuma kowa fa ya san gidan ubansa.
Shikenan.
Wannan lokaci ne ina ganin aka yi ta jan hankalin 'yan arewa kowa ya so nasa. Dan in ka kula jihohinmu na arewa mu ne kaɗai babu ruwanmu, kowa namu ne. Har yanzu kuma haka ɗin muke, don saboda akan haka aka tarbiyyantar da mu.
To amma a halin yanzu akwai abubuwa da yawa wanda wannan abubuwa ya haddasa, wanda gashi muna ganin sakamakonsa, wanda shi ne yake tafiya har yanzu. Shi ne yasa ba a son ɓarna da in ta zo ba san inda za ta tsaya ba, ba san kuma ƙarshen ƙarewar lokacinta. Ita ce ta lalata mana al'amura, al'amura duka suka koma baya, abubuwa suka daɗa lalace mana.
Masu kallon mu, duka duka na lokaci mana halinsa a tattauna da muka yi da babban baƙonmu, wato Alhaji Aliyu Harazimi daga tarayyar Najeriya. Sai a majalisa na gaba sai mu ɗora insha Allah ta'ala. A madadin abokan aiki na sai na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum.